Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Ina mana barka da wannan wata na azumi, wato watan Ramadana. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu kasance daga cikin ‘yantattun cikin wannan wata. Amin summa amin. A cikin bayanin mu yau insha Allah, ko bidiyon mu na yau, zan yi bayani ne akan cryptocurrency. To idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi subscribe, to ka mana liking akan wannan bidiyo, domin hakan yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa wajen sake kawo muku sababbin darussuka. To kamar dai yadda kuka sani, yanzu a wannan lokaci akan yawan amfani ko kuma za ku na yawan ganin wannan kalma tana yawo a kafafen sada zumunta, wanda ake iƙirarin ko kuma ake bayyana cewa wannan hanya ce sahihiya ta samun kuɗaɗe a yanar gizo, wato cryptocurrency. To ganin yadda mutane suke yawan mai da hankali a kansa, kuma a yanzu duniya ta ci gaba ta ɓangaren sa, saboda yanzu shine abu na mafi mahimmanci da aka fi yinsa, kuma hanya mafi sauƙi da tafi kawo kuɗi a duniya gabaki ɗaya ita ce cryptocurrency. To shine na ga ya dace a ce na fara taɓawa wasu ɓangarori daga cikin shi kansa cryptocurrency. Duk da dai ni ba wani ƙwararre bane a cikin harkar crypto, akwai wasu da dama waɗanda suka ware darussuka suke koyarwa akan shi wannan crypto, tun daga lokacin da za ka koya har lokacin da za ka zama ƙwararre, kai ma ka fara harkokinka a cikin wannan cryptocurrency. To shine na ga ya kamata, tunda abu ne na taimako kuma abu ne na samu gabaki ɗaya, na ga ya dace a ce na fara ɗan zaƙulo abubuwan da na ɗan sani kaɗan daga na sani daga cikin wannan harkokin crypto ɗin, ko da irin wayar da kai ne a kansa da kuma ma'anoninsa, da kuma yanda za ka ƙirƙiri irin su wallet da su yanda za ka yi abubuwa dai su swapping P2P da dai sauransu. To tun daga kan irin wannan na ga ya dace abubuwan da na sani da kuma wanda nake ɗan bincike a kai na ɗan sanar da ku. Hakan ne ya sa na shirya wannan bidiyo, wanda wannan shine bidiyo na farko a cikin wannan channel wanda zan yi magana kan cryptocurrency. To kafin mu shiga ga fara dukkanin darussukan gabaki ɗaya wanda ya shafe shi, dole za mu fara daga farko. Wato farkon da za mu fara shine menene cryptocurrency? To idan aka ce cryptocurrency, cryptocurrency yana ɗauke da kalmomi guda biyu wanda a dunƙule suke a matsayin kalma guda ɗaya, wanda idan aka raba su ya zama crypto da kuma currency. Kalmomi ne guda biyu aka dunƙule su suka zama ma'ana ɗaya. Idan aka ce crypto, crypto kenan, wannan kalmar an samo ta ne daga yaren Greek, wanda tana nufin ɓoyayyen abu, yayin da kuma idan aka ce currency, asalin wannan kalmar an samo ta ne daga yaren Latin, wanda tana nufin ko kuma tana ɗauke da ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko da take ɗauke da shi ita wannan kalmar na currency shine abin da ake amfani da shi wajen saye da sayarwa, wato kuɗi. Sai ma'ana ta biyu shine abin da mutane suka yarda da shi. Sannan sai ma'ana ta uku ita ce gaskataccen abu mai muhimmanci da labarinsa ko aikinsa ko tasirinsa yake yaɗuwa a cikin mutane. To wannan ma'ana guda ukun su ne suke nufin currency kenan. Daga ma'anonin za mu fahimci cewa kalmar cryptocurrency kalma ce guda biyu da suka haɗu don su ba da ma'ana guda ɗaya. Kowace kalma ta fito daga yare daban-daban, wanda idan an haɗe su domin za su ba da kalma ko kuma su ba da kalma mai cikakkiyar ma'ana, wanda tana nufin kamar ɓoyayyen kuɗin gaske wanda al'umma suka yarda da su wajen saye da sayarwa da tasirinsu da kuma yadda suke yaɗuwa a cikin al'umma. Ko yaya dai wannan fassara ce kalmar, amma za ta iya zama matsayi, wato za ta iya zama matsayi domin mai karatu ya fahimci abin dalla-dalla. To idan aka ce crypto dai currency, wato cryptocurrency shine nau'i ne na kuɗaɗen digital da ake amfani da su wajen musayar kuɗaɗe na cinikayya a intanet, waɗanda suke gudana akan doron fasahar blockchain. Wannan yana nufin kenan su ne cryptocurrency. Sun bambanta da sauran kuɗaɗen digital da ke gudana, wato waɗanda suke gudana a ƙarƙashin cibiyoyin kuɗaɗe da gwamnati. Kafin a kira wani nau'i na kuɗi da suna cryptocurrency, dole sai ya cika wasu sharuɗɗa, wanda dole wannan sharuɗɗan sai sun cika sannan ya zama cryptocurrency. Sharaɗi na farko shine akwai digital. Cryptocurrency suna wanzuwa ne kawai cikin kwamfuta, babu tsabar kuɗinsu a zahiri, babu takardun kuɗinsu, babu wani banki ko kuma wajen da ake ajiye su. Wato suna zama ne dai a kamar intanet kenan, ko kuma a ce a na'ura. Sai abu na gaba daga cikin wasu sharuɗan akwai decentralized, wato cryptocurrency kuɗaɗe ne masu zaman kansu waɗanda ba sa buƙatar hukuma ko cibiyar kuɗaɗe su jagoranci al'ummar da suke da su.
Kuma babu wani rumbun ajiya, wato wanda zai ajiye su sannan kuma ya kula da su ko ya kula da bayanan mallakar su, wato cryptocurrency, ko kuma bayanin mu'amalolin da ake yi domin a samu lokacin ko kuma a samu wuraren da za a ajiye su, ko kuma mu'amalolin da za a yi amfani da su da kuma kuɗaɗen a ƙidajiye su. Sannan abu na gaba shine P2P. Yayin tura kuɗaɗen cryptocurrency, dole ne su zama za ka iya tura su kai tsaye zuwa asusun wani ba tare da ka yi amfani da banki ko kuma wani nau'i na wani abu daban wanda yake a faɗin duniya ba. Ya kasance wanda za ka turawa, kai za ka tura kuɗin, za ku yi mu'amalar ba tare da kun yi amfani da wani banki ba kenan. Sai abu na gaba, pseudonymous. Dole ne cryptocurrency zama za ka iya tura su ba tare da amfani da bayananka ba, sannan kuma ba tare da amfani da adireshi na wanda za ka turawa ba. Wato haka wai bayanai nasa dole ne ya kasance kafin a kira cryptocurrency, dole ne ya zamana idan har za ka tura ba ka amfani da bayaninka ba, kamar irin sunanka, adireshinka, jinsinka da sauran dai bayananka. Shi ma haka wanda za ka tura baka buƙatar wani adireshi nasa, kamar misali unguwarsu, sunansa da dai sauransu. Dole cryptocurrency, abin da aka ƙirƙira kafin ya zama cryptocurrency, dole ne sai ya kasance baya buƙatar wannan wajen tura shi, illa kawai dai a yi amfani da address na shi wallet ɗin da za a tura maka, wanda kuma address yana nuna kamar shine account number na wallet ɗinka. Hey trustworthy. Dole ne cryptocurrency su zama yayin amfani da su baka buƙatar yarda da tsarin wata hukuma ko kuma yarda da wasu kuɗaɗe wanda suka dogara a kai na wanda suke a zahiri kenan. Wato yayin da tura cryptocurrency, ba a buƙatar ya zama ka yi amfani da su wajen tsarin hukuma ko kuma yadda da wasu kuɗaɗen gaske don su jagoranci waɗannan ko kuma su dogara da gwamnati wanda za su ba da damar wannan a tura su. Sai encrypting. Dole ne cryptocurrency su kasance ɓoyayyu ne cikin tsaro mai muhimmanci. Mai amfani da su ya kasance yana da lambobin sirri da zai shigar kafin ya yi amfani da su, ta yadda zai yi abin nasa babu mai satar kuɗinsa. Shi ne kamar wallet kenan. Idan har za a amfani da cryptocurrency, dole sai an samar masa da wallet, wanda wallet ɗin nan kai kaɗai ne. Duk wani wallet idan ka buɗe shi, to kai kaɗai ne kake da wasu lambobinsa, wanda sai an shigar da wannan lambobin sannan za a samu damar da za a je a ga wannan kuɗin da yake ciki. Haka zalika idan za ka tura, sai ka shigar da wasu lambobi domin ya baka damar turawa, wanda kai kaɗai ne za ka yi amfani da su. Kun ga nan dole ya samu tsaro kenan. Saboda haka shi ma crypto ai shi ma darasi akan wallet insha Allahu a nan gaba, tun da yanzu ne farko, za mu zo a kansa, za mu yi bayani a kanta kala kalan wallet, sannan kuma za mu kawo wasu hanyoyin da za ku buɗe. Na gaya muku dama za mu na ɗan taɓa wasu masu muhimmancin ne, iya dai waɗanda muka ɗan yi ƙoƙari muka ɗan sani da wanda muka bincika insha Allahu, to su za mu ci gaba da kawowa. To sai abu na gaba. Abu na gaba shine global. Kowace ƙasa tana da irin nata kuɗin na gargajiya, waɗanda kafin amfani da irin kuɗaɗen a wata ƙasar daban dole akwai buƙatar yin canji. Shi cryptocurrency wajibi ne su zama kuɗaɗen da za a yi amfani da su a kowace ƙasa a faɗin duniya. Kun ga shi cryptocurrency idan har ya kasance ana amfani da shi, to za ka iya amfani da shi a sauran wasu ƙasashen ma na duniya. Waɗannan abubuwa da na lissafo su ne sharuɗɗan da ake bi, su ne sharuɗɗan da sai kuɗi ya cika su, wato kuɗin da aka ƙirƙira wanda ya zama kamar na cryptocurrency, dole sai ya cika su sannan za a iya kiransa da cryptocurrency. Ko da kuɗin ana kiransa da cryptocurrency, matuƙar bai cika waɗannan sharuɗɗan ba, to bai gama zama ingantaccen cryptocurrency ba. To a nan ɗin za mu ɗan dakata saboda yanayin lokaci. Wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani akan cryptocurrency. Da fatan an fahimci bayanin, kuma da fatan an ji daɗinsa. Abin da ba a gane ba sai a yi tambaya. Insha Allahu a darasi na gaba kuma za mu kawo darasi na gaba akan wani abin da ya danganci shi wannan cryptocurrency ɗin, ko kuma akan yadda za ku mallaki wallet. Sauran bayani dai a darasi na gaba insha Allahu zai kasance. To na gode, Allah ya sa mu dace.